A ci gaba da aikin tawali'u da yake yi na shayar da masu yin azumi, tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara kuma tsohon kwamishinan kasuwanci na jihar Zamfara, Honorable Sufiyanu Bashir Yuguda SBY, ya ci gaba da yin buɗe baki da jama'arsa a rana ta biyu a gidansa da ke GRA. A wannan ranar an gayyaci masu ta'ammali da yanar gizo, wato social media, da kuma 'yan kwamitin foundation ɗin shi na Sufiyanu Bashir Yuguda Foundation da sauran masu mashi fata alkhairi. Ya ce ya gayyaci waɗannan mutanen ne shan ruwa, lura da muhimmancin da suke da shi ga ci gaban al'umma. Ya ma gode masu a cikin jawabin da ya yi a wurin wannan shan ruwan. A cikin jawabin shi ya ce dangane da siyasa, duk da ba lokacin siyasa ba ne, amma dai yanayin da jam'iyyar APC take ciki na siyasar gida-gida shi baya burge shi, kuma shi ya san cewa jam'iyyar APC uwa ɗaya uba ɗaya ake, domin kuwa kowane gida ai yana komawa ga asalin jagororin jam'iyyar APC na jihar Zamfara ne, tsohon gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, wanda ya ce ai su ne uwayen kowa a jam'iyyar ta APC. Ya gode ma mahalarta taron maza da mata da irin karrama shi da suka yi suka karɓa wannan gayyata tashi. Kafin dai a wace taron, sai da aka yi halin alkhairi wanda ya saba, wanda kusan duk wanda ya halarci wannan gida nashi sai da aka gwangwaje shi da ɗan abun shan ruwa da ɗan abun saka data da kuma harkar da ta shahi sufari. Honorable Sufiyanu Bashir Yuguda ya ce gobe ma za a ci gaba da waɗannan shan ruwan tare da waɗansu rukunin mutanen. Ga dai yadda wannan shan ruwa ya kasance a gidan tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara, Honorable Sufiyanu Bashir Yuguda Gusau. Da fatar a yi kallo lafiya.
Duk tafiyar da muke yi ta siyasa da mu'amala da juna, ban yadda da siyasa ko kuma siyasar gida-gida ko kuma wani ɓangare bisa ɓangare ba. Abinda na yadda da shi, unity shine most important amongst all of us. Idan ba mu haɗa kanmu a matasa ba, to mu za mu yi kanmu illa. Idan ba mu haɗa kawunan mu ba, uwayen gidajenmu ba za su kalle mu da kima ba ko ganin mun isa, kuma mun isa har ma mun wuce wuri, kuma mun nuna muna iyawa. So saboda haka ina kira da 'yan uwana matasa, duk siyasar da za a yi, wallahi ba za a iya ta ba sai da mu. Mu ne backbone, mu ne kashin bayan siyasa. Idan ba mu haɗa kanmu muka yadda za mu yi, to mu za mu kanmu illa. Idan muna siyasar gida-gida, muke kashe kanmu da kanmu. A koda yaushe ina gaya mutane da dama, mu matsayinmu da kuke ganin mu manyan ku, wallahi kanmu haɗe yake. Amma wasu ɓata gari tsakani su suke zuwa suna kai sai suratai, sai mutum ya ji wani shauƙi, a ƙila wani yana kaza. Misali, na ba da misali shekaran jiya muna magana da wasu, akwai da mutane da dama nan, akwai 'yan gidan Rabiu Garba, akwai 'yan gidan to Yazid Shehu Dan Fulani, akwai ɗan gidan wani. Nice da ni da Rabi'un da Yazid duk ɗayan Matawalle ne. Kuma mu muna zama tsakankaninmu muna abin da ya kamata. Idan lokaci ya yi wanda maybe za a kai lokacin da za a fito a nemi wani abu, tsakaninmu za mu ce a'a, mun mara mu wane baya, mu je mu yi abin da za mu yi don mu tsira da kanmu. So saboda haka don Allah mu daina irin wannan siyasa, mu haɗa kanmu. Shi rabo wallahi ba zai taɓa wuce mutum ba. Komi kuɗinka, komi dubararka, komi iliminka, idan Allah bai ce kai bane, wallahi ba kai bane, komi yawan jama'arka. Kuma mun ga darasi Abin da ya faru da mu wannan 2023 da muka yi zaɓe. So saboda haka mun san muna da ƙalubale gabanmu. Siyasa dai muna cikinta, kamar kullum nake cewa ba mu ma fara ba, kuma za mu fara, kuma za mu ba da mamaki da Allah. Ba za mu iya wannan abubuwan ba sai da haɗin kanku, sai da goyon bayan ku, kuma da yadda Allah, Allah ya kai mu 2027 za mu gani. Ba zan zai ce komai ba. So lalle akwai favorite word ɗin da nake cewa, "The time will tell." That is all I can say for now. The time will tell. So ina godiya da wannan gayyata da kuka amsa, kuma fata na a koda yaushe ni buri na na dawo na zauna cikin yan uwana. So ko da ina Abuja, wallahi hankali na yana nan. Buri na mu dawo mu samu abin da za mu taimaki kanmu, mu taimaki 'yan uwanmu, mu taimaka ma wanda za mu taimaka ma da jari, mu samu wanda za mu samu ma aiki. Kamar wanda kuka san aƙida ta haka take kuma bata canza ba, sai abin da ya ƙara. So muna godiya da wannan, Allah ya saka da alheri. Kamar wanda kuka sani, ba a shigowa gidanmu a fita haka nan, dole koya ne sai an nan samu wani abu ko na data a sa. Muna godiya. Za a kira group by group. Idan za ku fita za a ba ku dan abin da za a ba ku. So babu wanda zai dawo ciki, babu wanda zai dawo ciki sai mun tabbata babu kowa a cikin nan. Kaga mun san duk wanda ya fita gwargwado an yi abin da za a yi. Da yadda Allah kowa zai samu. Na san abincin kowa dai ya ci ya koshi koya ne. San tsaro yana isar da gaisuwar shi gare ku. Allah bai ba shi ikon shigowa ba, amma na san sako ya kai ta ko'ina gwargwado. Yana iya ƙoƙarin shi, ku taya shi da addu'a, da yadda Allah zai share muku hawayenku. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.